Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana wa nabiyina wa habibina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A yayin da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ci gaba da cin mutuncin malaman ɗariƙar Tijjaniya da malaman ɗariƙa ma dai gaba ɗaya da 'yan ɗariƙa gaba ɗaya, wanda ya yi ƙaurin suna, kowa ya sani, wajen zagin 'yan ɗariƙa da shehunan ɗariƙar Tijjaniya. A garin zagin shehunan ɗariƙar Tijjaniya ne ma ya zaɓe, ya zame, ya je ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yanzu haka yana cikin hatsari akan wannan bayani da ya yi, don gwamnati ba za ta bar shi ba. To a yanzu haka Sheikh Bello Yabo, ɗan uwansa ɗan Izala, ya fito ya yi wata magana a kan 'yan ɗariƙa da shehunan ɗariƙa gaba ɗaya, wanda Sheikh Bello Yabo kowa ya sani ya yi wannan maganar. To ana neman Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya ƙaryata Bello Yabo akan wannan magana da ya yi game da 'yan ɗariƙa, ko ya ƙaryata su, ko ya ƙaryata shi, ko kuma ya gasgata shi. Ya shi dai in Allah ya yarda yanzu za a ji bayanan da Bello Yabo ya yi, wanda Sheikh Yahaya Sahabi Assankawi ya yi bayanai sosai a kai, kuma aka ya ƙalubalanci shi Dr. Idris Dutsen Tanshi akan haka, ya fito ya ƙaryata ko ya gaskata. In dai da gaske maganganun da yake, abin da yake faɗi haka ne, ba kuma hassada yake wa ɗan ɗariƙa ba. A yi sauraro lafiya.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya riskar da mu wannan lokaci domin fitowa mu amfanar da ‘yan uwa al'ummar shugaba alaihi salatu wassalam a bisa waɗansu abubuwa da ake ƙoƙarin a yi musu rufa-rufa, kuma bayan waɗannan abubuwan gaskiya ne. Me matsalar sufaye Tijjanawa 'yan fairar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu? Su ne waɗanda suka fito suka bayyana wannan aikin, wanda aiki ne kuma wato na girmama sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala ayyi halin da yan uwa, kamar yadda kuke gani a jikin screen na wannan bidiyon da muke yi, za ku ga hoton wani gauɗe, wani gaɓotari, wani gasorogo, wani aribdukunu, wani galhanga, Dr. Jaki Idi ɗan Taratsi. Za ku ga mun kafe hotonsa. Me dalilin da isa muka kafe hotonsa? Wato akwai wani bidiyo da nake so na kunna, wanda ina so Dr. Himar Allazi la ya'rifu qimatar Rasul sallallahu ya fito ya gaya wa duniya menene maukifinsa, menene matsayarsa akan wannan maganar da wani daga cikin wato manya-manyan wahabiyawa suka yi, wanda kuma maganar ta koma akan sufaye kuma ta yi daidai da zancen Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka yan uwa, bari ku saurari wannan bidiyon, kafin nan kuma sai mu ƙara abin da za mu ƙara a ƙarƙashin wannan bidiyon, kuma mu kawo hadisin Annabi alaihi salatu wasalam wanda zai ƙara tabbatar da wannan bidiyon da muka kunna. Bayan haka mu kawo sifofin a su Idi Dr. Jaki ɗan Taratsi a cikin hadisan Annabi alaihi salatu wasalam. Yan uwa sai su kalla su yi wa kansu alƙadanci. Mu kalli wannan bidiyon, yan uwa. Afuwan yan uwa.
Da falalatta suwa an ka sani da faɗar la ilaha illallah? Eto musulmi. Amma suwa ne ya fice? Yan Tijjaniya. Yan Tijjaniya su ne ya fice, don su kullum cikin la ilaha illallah suke. To ka gani, abinda muke kiran su, yi ƙoƙari su kyautata aqida su. Wannan kalma mune musu albishir, wannan kalma da sun ka riƙa, su ci gaba da riƙunta. Kalma ce mai girma, amma su ji tsoron Allah su yi aiki da ita, ba faɗi ɗaya da baki ba. Sannan ku kuma 'yan izala, tun da kun yi shaida cewa kuna saku-saku da ita, to ku taho ku tanye 'yan Tijjaniya ga riko da la ilaha illallah. Ba na ce ba ku riƙe da ita ba, duk muna riƙe da ita, amma dai sun fi mu riko da ita, sun fi mu faɗin ta hakan ga nuna da yawa da me kuka ce?
Sai oh, da baki haka yake, sun fi mu faɗin ta ga baki. To mista bakin ku nauyi ga faɗin ta? Kalmar kware ce ko ba ta kware ba ce? To don mi ba ku nan ku na yi nauyi ko yan izala ga faɗin ta?
To alhamdulillah ‘yan uwa, a kamar yadda kuke gani, wannan shine bidiyon da nake so a Dr. Himar Allazi la ya'rifu qimatar Rasul sallam ya fito ya gaya mana menene maukifinsa akan wannan maganar da wannan dan izalan Bawahabiya ya faɗa, shine a Sheikh Bello Yabo. Menene maukifinsa, kuma abinda Bello Yabo ya faɗa gaskiya ya faɗa ko ƙarya ya faɗa? Ala ayyi halin da ‘yan uwa, abinda wannan bawan Allah ya faɗa, ya ce idan ana neman waɗanda suke riƙe da kambi na la ilaha illallahu, na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, na salatin annabi alaihi salatu wassalam, lallai idan ka nemi tijjanawa. Wani abu da zai baku mamaki, ba ma sufaye ya ce ba, ba ma sufaye ya ware ba. Ku sani fa a cikin sufaye fa da akwai kusan ɗariƙu 313, amma bai ce ƙadiriya ba, bai ce shazaliya ba, bai ce rufa'iya ba, bai ce naƙashabandiya ba, sai ya ambaci tsiyaka sunan ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Yace idan ana neman ma'abota la ilaha illallah, to idan ka nemi almajiran Shehu Tijjani, yan fairar Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, an rufe ƙofa. Haka Malam Bello Yabo ya faɗa, kuma kowa ya san a matsayin Bello Yabo a tafiyar Izala, babba ne, babba ne daga cikin wato Wahabiyawa. To abinda nake so na faɗa a nan shine, Dr. Himar, Malam Dr. Jaki Idi ɗan Taratsi, ka fito ka gaya mana wannan abin da Bello Yabo ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Ala ayyi halin, a ƙarƙashin wato wannan magana ta Bello Yabo, za mu kafa hujja da hadisin Annabi alaihi salatu wasalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Umar yana cewa kufu an ahli la ilaha illallah, lallai ku kame bakinku da faɗar wani abu mara kyau a haƙƙin ma'abota la ilaha illallah. Su wane ne ma'abota la ilaha illallah? Bari mu ƙara ji wai su wane ne ma'abota la ilaha illallah daga bakin Bello Yabo kafin mu yi gaba.
Da falalarta, suwa an ka sani da faɗar la ilaha illallah? Eto musulmi. Amma suwa ne ya fice? Yan Tijjaniya. Yan Tijjaniya su ne ya fice, don su kullum cikin la ilaha illallah suke. To ka gani, abinda muke kiran su ya ƙoƙari su kyautata aqida su wannan.
To ƴan uwa, kun ji abin da Malam Bello ya bai ba mu amsa, ya ce a ƴan Tijjaniya su ne ma'abota la ilaha illallah, dan su kullum a cikin ambatan Allah subhanahu wataala suke. To abin da nake so na faɗa anan, ga dai Bello Yabo ya yi mana shaida, kuma kyakkyawar shaida, kuma mun kafa hujja da hadisin Annabi alaihi salatu wasalam wanda yake cewa kufuwa na la ilaha illallah. Lallai ku izala, ga hadisin Annabi alaihi salatu wasalam yana jan kunnen ku, yana muku gargaɗi, ku kame bakin ku daga faɗar wani abu mara kyau a haƙƙin ma'abuta la ilaha illallah. Su wane ne? Bello Yabo ya fassara, ya ce yan Tijjaniya. Yace faman akfara ahala la ilaha illallah, duk wanda ya kafirta ma'abuta la ilaha illallah, fa huwa ila al-kufri aqrabu, shi yafi kowa kusanci da wannan kafircin da ya jingina wa ma'abuta la ilaha illallah. Da haka daga yau ga amsa daga hadisin Annabi alaihi salatu wasalam, duk dan izala ba wahabiyan da ya fito yace da kai kafiri, kada ka damu. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce shi ne tataccen kafiri, shi yafi kusanci da kafircin. Don haka wannan hadisin yana ishara, tunda an ce manzala sallallahu ya ce kufu an ali la ilaha illallah a hadisin Abdullahi dan Umar. Su wane ne ali la ilaha illallah? Ba wahabiya dan izala Bello Yabo ya ce Tijjanawa ne. To don haka mu kuma anan a ƙarƙashin hadisin Annabi alaihi salatu wasalam za mu nemo su wane ne wahabiyawa, tunda mun ji yan Tijjaniya su ne ali la ilaha illallah a ƙarƙashin hadisin Annabi alaihi salatu wasalam, tare da kafa hujja daga bakin bawahabiye. To bari mu ji su wane ne kuma a wahabiyawa in izala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, ya zo a Sahihul Muslim, Musnad na Imam Ahmad, sannan kuma ya zo a Sunan Kubra na Nisa'i, ya zo a Sunan Kubra na Baihaqi da sauran gurare da yawa da hadisin ya zo, ingantaccen hadisi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi akiri zamani qaumun, waɗansu mutane za su zo a ƙarshen zamani, hudatha'ul asnan, a masu ƙananan shekaru, su baha'ul ahlam, gabotarawa, wawaye marasa tunani, Yaquluna min qawli khairil bariya, duk zancen su kuma zaka ji suna kafa hujja da hadisin Annabi alaihi salatu wasalam. Yaqtuluna alal islami, suna yaƙar waɗanda suka ce la ilaha illallah. Wa yad'una alal awthani, suna rabuwa da waɗanda wato suke bautar gumaka. A kathul lihiyati, zaka ga sun fiƙige mu sun tara shi a haɓarsu. A muqassirina thiyaba, a zaka gansu da dangalallen wando. Muhalliqina ru'usa, zaka ga suna yin rantal, suna tsalle kansu. Yusinuna alqila, suna da bala'in iya zance, sun iya zance, salo da sarrafa harshe. Idan suka zauna suka tsara ma zance, zaka ji ringidi ringidi inda ka san gaskiya ne. Wai yusiuna fila, sun iya zance amma ba su iya aiki da zancen da suka faɗa ba. Suna cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa, amma su ba sa aikata abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa kenan. A amartuka alkhairu kenan, lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Yad'una ila kitabillahi, suna kira zuwa ga bin littafin Allah. Walaisu minhu fi shay'in. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce amma ba su da ba za su riski sirrin da yake cikin wato littafin Allah subhanahu wata'ala ko ɗaya ba. Suna kira suna cewa manzo Allah sallallahu ya faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, suna to amma kuma kwata-kwata idan ka kalle su ba su da hazzi a cikin abin da suke faɗa na Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Da haka a nan ‘yan uwa, alƙadancin da nake so mu yi wa kanmu a hadisin farko da muka kawo na kuffu an ahli la ilaha illallah fa man akfara ala la ilaha illallah fa huwa ila al-kufri aqrab, hadisin Abdullahi dan Umar. Wannan hadisin ba mu da matsala domin Bello ya gaya mana cewa ahli la ilaha illallah a nan su ne sufaye Tijjanawa 'yan fairar Maulana Shehu Ibrahim. Yawwa, to a nan hadisin wannan ya atifi akirin zaman ƙaumin ɗinnan, masu dangalallen wando, masu aske gashin kai, masu ƙananan shekaru, masu salo da sarrafa harshe, masu yaƙar waɗanda suka ce la ilaha illallah, suna barin waɗanda suke kan doron kafirci. Wato a waɗannan sifofin da manzala sallallahu ya kawo, dan girman zatin Allah ku auna mana ‘yan uwa, su wane ne suke ɗauki da irin wannan sifar na hadisin farko kenan, ya atifi akirin zaman ƙaumin. Hadisi na biyu kenan. Hadisin farko kuma kufu ana la ilaha illallah, dama ba ma buƙatar wani ƙarin bayani domin Bello ya gaya mana cewa na Tijjanawa ne. Da haka Dr. Himar a Idi ɗan Taratsi, fito ka gaya mana me mawkifinka akan wannan mara kunya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.